Donald J. Trump ya ce wa ƙasan Iran idan za su bar batun ƙera makamin nuclear bombs nasu, da ya ɗaga darajan tattalin arzikinsu a duniya. Shi kuma foreign minister na ƙasan Iran, Abbas Araghchi, ya ce mun ga yadda kuka ɗaga darajan tattalin arzikin ƙasan Afghanistan, ƙasan Iraq, ƙasan Syria. Wannan shi ne ake nufi sarcasm. What you say and what you mean are different thing. Abin da ka faɗi daban, amma yana tare da saƙo. Magana ne a dunƙule masa. Yes, lokacin ƙarya, yaudara, propaganda Amerika ya ƙare, kowa ya riga da ya san su. Tarihi is a living thing. Saboda mun ga abin da Amerika ta yi wa Libya. A lokacin da Amerika ta gaya wa Gaddafi cewa idan ya yi abandoning ɗin, idan ya daina ƙera nuclear bombs nashi, kuma ya abandoning ɗin missile programs nashi, to su kuma sun ɗau alƙawarin cewa za su cire mishi takunkumi, sannan kuma za su yi hulɗa da shi na kasuwanci. Me ya faru? Gaddafi sai ya bi shawararsu, ya yi abandoning ɗin nuclear programs nashi, ya je ya narkar da uranium enriched nashi, ya narkar da shi. Agencies, that is agent na Director General na International Atomic Energy Agency ya yi participating, aka tabbatar cewa ya narkar da nuclear uranium enriched nashi, nuclear program nashi dismantle. Me ya faru? Aka kuma participating, suka zo suka yi inspecting, suka lura cewa missile program nashi da yake yi shi ma ya rusa shi, ya narkar da shi. Suka ce alhamdulillah, za mu yi hulɗa da kai, za mu cire miki. A lokacin kuma suka cire mishi takunkumi. Ashe suna jiran right time ne, suna jiran lokaci ne da za su kai mishi hari, lokacin da za su gama da shi, lokacin da za su kashe shi. Sanda suka ba wa Gaddafi shekara nawa? Suka ba shi shekara kusan 5 zuwa 4. Bayan ya manta, jikin shi ya yi sanyi, bai da baya wannan programs ɗin, sai suka fara accusing ɗin shi bayan shekara 5 cewa suna zargin shi da yana yunƙurin ƙera makamin nukiliya. Kuma suna zargin shi akan cewa wai har yanzu yana missile programs. Ya ƙaryata, ya ce ba gaskiya ba ne, ai gashi gashi abin da ya faru. Suka ce ina, suka tara NATO da America da NATO, suka haɗu suka je ƙasar nan. Sanda suka tabbatar Gaddafi ya mutu, suka kashe shi, suka kashe yaransa. Suka har yanzu ƙasar Libya har yanzu destabilize, har yanzu bata koma kamar da ba. Yanda suke jin daɗi, yanda ake biya musu komai, ba sa aiki, ba sa komai, yanzu wahala ake sha a ƙasar Libya. Har yanzu kuma babu wani stability na zaman lafiya a ƙasar Libya. To shi ne ai the right answer da Abbas Araghchi ya gaya masa, ya ce mun ga yadda kuka gyara tattalin arzikin Syria da Afghanistan da kuma Iraq. A wayannan ƙasashen da Iraq, Afghanistan, har yanzu tattalin arzikinsu ya yi kyau. Syria har yanzu akwai zaman lafiya, har yanzu suna da tattalin arziki mai kyau. Har yanzu ƙasashen Iraq har yanzu suna samun kwanciyar hankali. To haka Amerika suke yi. Amerika suna da hanyoyin da za su yaudare ku. Za ku sake jikinku ku bi maganansu, su kuma suna da abin da za su yi su gama da ku. Su kullum suna amfani da propaganda da bakinsu da media su yaudare ku, bayan kun ruɗu kun bi su, kun zama bayinsu, daga ƙarshe kuma su zo su gama da ku. Su in dai sun yadda za su yi harka da ku, sai kun yadda cewa ba ku da ƙarfi, ba kwa wani ƙera makami, ba kwa komai, to nan ne za su yi hulɗa da ku, ku zama bayinsu, kamar yadda wannan GCC countries, Gulf Cooperation Council, wayannan ƙasashen Larabawa ɗin, Arab League, yadda suke yi ɗin nan, suna nan sun bi su zombie, ba sa komai, suna bin su, ga su suna da arziki amma ba sa ƙera makami, ba sa komai, sai dai makamin da ya tsufa sai su saida musu. Shi ne abin da Amerika take, amma Iran ne ta ce ina, mu ba mu yadda ba, ba za mu narkar da nuclear programs namu ba, missile program namu ba za mu, inda ba mu da shi yanzu da kun rusa mu, da kun mai da ƙasar mu kamar Gaza, ba zai yiwu ba. Da yanzu kun toppling ɗin government IRGC, ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace.